Assalamu alaikum jama'a. To, yau ma ga mu ne a daidai wannan lokaci na filinmu na Faiz Talk Show. Ni ce dai kamar dai wanda kuka sani, Farida Aminu Yusuf, CEO na Faiz Global Resources Company. A yau ma ina tare da wani babban baƙo wanda ya zo mana ya mana tattaki tun daga jihar Bauchi. Ku saurare mu. To, barkanmu da dawowa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan gabatar muku da babban baƙonmu. To, baƙonmu, barka da zuwa. Sannu da zuwa, da fatan ka zo lafiya. Ya zafi? Domin yanzu na san lokacin zafi ne.
A zafi gaskiya, alhamdulillah.
Ka shigo Plateau, ga ka a Bukuru, Jos South Local Government. A Bukuru ɗin ma a unguwan Doki, a unguwan Dokin ma a Bihan Baptist. Ka shigo filinmu, ko in ce gidanmu na Faiz Talk Show domin mu gabatar da kai. Muna so ka gabatar mana da masu kallonmu wane ne kai a ɗan taƙaice.
Masha Allah, alhamdulillah. Na ji daɗin kasancewa na a wannan gida mai albarka. Na farko dai sunana Abubakar, kuma wanda aka fi sani na da AB Zaure, producer a masana'antar Kannywood, kuma director, kuma jarumi.
Masha Allah, to don Allah ko za ka iya ba wa masu kallonmu da wani lokaci ka fara harkan fim ko ka shiga industry?
Eh to, gaskiya na shiga industry shekara 11, 12 kan ina neman 13 kenan yanzu a industry. Kuma zan ce dai kusan kamar industry ce ta satin ta kawo ni. Abin da sa ni ce haka, kwata-kwata ni da na tashi kwata-kwata a rayuwana na ɗan drama dai lokacin makaranta primary school, amma secondary school ma ban ma wani harkar drama ba da sauransu. Amma da na zo na girma, sai na ji kuma interest ɗin yana shigowa, yana shigowa a hankali. Allah ya sa na zo na fara haɗuwa da abokai wanda suke kasance directoci, aktoci da sauransu, da kuma jarumai mata. To daga nan sai na yi picking interest. To gaskiya na shigo na fara matsayina na producer ne tun lokacin ana CD.
Masha.
Yawa, lokacin kai a matsayinka na producer za ka ɗauko kuɗinka ka zo ka kira aktoci, shiga location. Idan kai aka gama a baka rushes ɗinka, idan aka gama editing kai sai ka tura Lagos. A Lagos sai a je printing, sai a kawo maka shi. Kai kuma sai ka ɗauka ka kai shi kasuwar Wambai a Kano. Idan ka je da kai da ɗan kasuwa, yanayin da kuka shirya.
Falillahi alhamdu.
Alhamdu, yawwa. To idan maybe bayan maybe wata ɗaya, wata biyu, za su biya ka kuɗinka, sai ka sake shiga wani location ɗin kuma. To gaskiya fim da na fara da shi shine ana kiran fim ɗin Magada. Magada kuma a lokacin na yi featuring ɗin Sadiq Sani Sadiq, shine jarumin Alamin Buhari, a nan ma garin Jos muka ɗauke shi. Sadiq Sani Sadiq, Alamin Buhari, Maryam Babban Yaro, Tanimu Akawu da sauransu.
Masha Allah, to don Allah ko za ka gaya mana wani ƙalubale ka fuskanta game da wannan da industry, ko ga jama'an da kake hulɗa da su, wani irin ƙalubale ka fuskanta, kuma wani irin ci gaba ka samu da har yanzu kuma akwai yara wanda kake ganin za ka iya koyarwa? Don na san kana da yara, don kai producer ne kuma kai director ne, gashi nan dai.
To a gaskiya hajiya, wato alkhairin da ke cikinta, alkhairin da ke cikin Hausa film industry matsalolin da suke cikinta.
Ya fi
To a gaskiya a lokacin da na fara, babban matsala duk in aka ce maka mutum kai executive producer ne, to matsalar da aka fara samu shine tun daga ran da aka ce ka sai script, to tun daga wannan ran da script ya shiga hannunka baka da kwanciyar hankali. Sai ran da aka yi wannan aka shiga location aka gama aka yi komai, kafin ka ji hankalinka ya kwanta. Da ka samu matsala daban-daban, haƙuri. Kowaye za ka tara mutane sama da mutane 50 ko 30 a location, kowa kuma da ka sani yana da nashi irin halin da yake da shi. Wani yana da good understanding, wani kuma ba shi da shi, wani yana da haƙuri, wani kuma ba shi da shi. To dole ka yi haƙuri kai kanka, ka yi tolerating, ka zama kamar juji bola. Duk wata matsalar da aka kawo maka shi dole ka yi haƙuri, ka riƙe shanu biyu, ka bar mu Allah komai.
Masha Allah. To masu kallon mu, kuna ta dai jin dai bayani daga bakin baƙon mu. Ku saurare mu, bari mu ɗan tafi hutu na ɗan ƙaramin lokaci. To baƙon mu, gashi nan mun dawo. Masu kallo dai har yanzu dai suna nan dai suna sauraron ka. A cikin Plateau, ko in ce maka a nan Bukuru Jos South, kwanaki an ce mun kun zo kun yi shooting ɗin wani fim kuma har da kai a ciki.
Shin ko za ka iya gaya masu kallon mu sunan wani fim ne? Kuma fim ɗin yanzu ya fito ko bai fito ba?
Eh to, duk da dai mun yi fina-finai a baya, amma ina ga fim ɗin da muka yi shooting ɗinsa shi ne wanda ake kira Baiwar Allah. Kuma Baiwar Allah fim ne wanda gaskiya ni tun daga day one da na ga script ɗin, labarin ne ma ya taɓa ni sosai. Kuma har ya kasance ni aka ba mu producer. Muka Ni ne ma producer fim.
Ok, kai producer ma a ciki. To ka fito a cikin fim ɗin?
Na fito, na yi scene guda ɗaya.
To nan gaba kenan za ka ƙara fitowa ko har ƙarshen fim
Eh, it depend yanayin da labarin ne, tunda marubuci shi ke rubuta labari. Duk da dai na san labarin true life story ne. Wanda duk ya kalle shi ya san true life story ne, labari ne mai kyau. To yanayin inda wacce take ba da labarin Wataƙila zan iya samun ƙarin sinasinai.
Akwai inda ake tsammanin za ka iya fitowa.
Amma ni buri na a matsayina na producer ba wai in fito ba ne, a'a, a ba ma labarin hakkinsa. Tabbatar an yi aikin da ya dace shine babban buri na ne.
Yanzu dai muna sa ran dai nan gaba dai za mu iya ganin shi nan da ba da daɗewa ba.
Eh, in Allah da tun da yanzu haka ma kusa gama editing ɗinsa. Kuma ina ba masu kallo shawara, duk wanda ya sai ke kallon Hausa film ya yi ƙoƙari, in Allah ya sa aka gama editing ɗin Baiwar Allah aka fara sake shi, ya yi ƙoƙari duk inda yake je nemi shi kalla. Kuma gaskiya Hajiya, baki sauna ba kuma jaruman da suka taka rawa, kin ga kamar shi Malam Inuwa. Mutum ne wanda duk wanda ya ga Malam Inuwa harkar Hausa film ya san mutum ne wanda yake da adalci.
Baya shiga banzan fim. Gaskiya.
To shi ne kasance mahaifin ita Baiwar Allah. Sannan kuma ta yi mazaje a fim ɗin nan, duk kusan mazaje biyar duk ba na gari.
Kana dai ba mu satan amsa, to kar ka ba masu kallo fa satan amsa. Ka ce su nema, ka ce su nema, ka ce su nema.
Ya fim ɗin ne gaskiya yana maganar gaskiya bai fito ba, amma na san ya fito Allah ya yarda da samu abin da ake so.
To very good. To bakon, me ka tsana a rayuwanka?
Gaskiya na farko,
Abu guda ɗaya wanda ka tsane shi kuma baka so a yi maka, kuma kai baka so ka yi wa wani.
Cin amana, musamman na yadda da mutum, domin ina da yadda ne lokaci ɗaya na yadda da kai. In ka ga ina dariya da kai, to har cikin zuciya na haka kake. In ka ina ɓata rai da kai, to har cikin zuciya na haka bana yi da kai. To in har na yadda da mutum ya zo ya ci amana na, abun yana min zafi sosai.
Me ka fi so?
Gaskiya abin da na fi so yanzu a rayuwa na, idan aka ce a ce miki ibada, na fi so in gani ina buga ƙwallo ko kuma ina kallon ƙwallon kafa, ya kasance dai ina cikin nishaɗi da haka.
A to wata rana zan haɗa ka da ko kana da labarin cewa Ahmad Musa ɗan Bukure?
Ina da labarin haka.
Kana da labari ko?
Ina da labari.
To wata rana kenan za ku haɗu da shi.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji fa abubuwan fa da suke ta wakana tsakanin mu da mu da bakon mu. Yanzu kamar yadda kake faɗan labarin fim ɗin Baiwar Allah, Baiwar Allah. A tunanina yadda nake jin fim ɗin nan, ba wani bat ɗin shiga da aka yi. Kowa yana da nashi tarihin a rayuwa, kuma kowa yana da nashi ƙalubalen a rayuwa. To inda a ce daraktoci da executive producer ko co-producer suna bayar, a'a, zaki zo zaki yi fim kaza, zan ɗauke ki, amma ba na son ki shiga kaza. Saboda a arewa muke, bayan a arewan kuma ya kamata mu bambanta kanmu. To amma kuma iyayen ne ba sa nuna musu da haka, ko ku ne daraktoci kuke ba su izinin su yi haka?
Eh to, na daidai ni producer ne ba director ba, amma ina ɗan taɓa directing kaɗan, yanzu na ma fara. Wato ba wanda zai so, musamman executive producer, a ce ya ɗauki kuɗinsa, kaga sunansa shine executive producer. Idan aka ce executive producer, wanda shi ya ɗauki dukiyarsa ya sa a ciki, shi kira kowa kenan, sanadiyarsa ne kowa ya zo wannan set ɗin. A ce ya ga wani abu a cikin fim ɗin da shi nasa ne, yana ganin wani abun batsa ko kuma shigan da bai kamata ba. Duk da mun san wani sa labari yakan Kawo haka.
kawo haka.
Wanda amma kamar magana da kika yi, za mu dinga duba culture ɗinmu, arewacin Najeriya, da kuma addinin mu. To maganar gaskiya, yawanci daraktoci wallahi wani sa'in zaki ga wani sa'in shigan da suka yi, su kansu jaruman, sai idan an zo aka yi editing, sai ki ji ko namiji ko na mace, sai ki suna complain, haba, me yasa ba wannan shigan da suka yi, me yasa ba a gyara musu ba? Ai ba su sani ba. To wani sa'in sai ga director watakila shi ɗaya ne ko kuma yana da assistant, watakila duka ba su mayar da hankalin su ba. Shi director yana ƙoƙarin ya aka aje mai kyamara da sauransu. To irin dressing, ki ga ko gashi ya dan fito ko dan wani abun da dai bai kamata ya fito ba, ki ga ya dan fito, ko kuma ta zo sun ka ɗauka abu a daga ki sosai haka nan da sauransu, ko bayan ta.
Bayan
To duk wannan abu ne wanda aikin irin su continuity, su assistant director wanda dai suke na location in, ba lalle ba ne wai sai kai director. Idan har kai ka san me kake, ba wai ka ce call baka sai da kyamara, a'a, duk shot director da ya kasance, duk shot ko na minti 10 ne director ya ɗauka, Idan ka zo ka kama shi observation, ka ce mashi, "Director, shot ɗin nan da ka ɗauka fa, ka je ka duba wuri kaza, na ga kaman wurin da bai kamata ya fito ba a cikin wacce ko kuma wane ya fito." Director ko shi wa zai je duba, kuma in har ya je duba ya gani, wallahi zai sa a yanke wurin, inda halima ya ce a sake ɗaukan wannan scene ɗin. To a mutane wani sai ji nauyin faɗa ma director, ba zai faɗa ba sai director ya zo ya gama, sai an je wurin editing. Musamman yanzu yawancin editors ɗinmu da muke da shi, director zai ba mu editor ce, "Je ka min editing."
Ba sa ba tare da
Idan ya yayyanka yayyanka shi, director zai zo arrange. To wani director ma, idan wani director idan ya san editor ɗinsa, ya san me yake yi ma, wani baya ma zuwa je zauna, sai dai ce, "Ka gama kawai ka kawo min, sai zo kalla na ƙarshe." To wani da ya zo yana kallo, wani sai a yana kallo, yana edit, yana kallo, yana preview kenan, ba aiki, yana dan kallo, maybe dan ɗaukan wanda zai dan danna wani abu, an shige wani abun da wata kila ko dressing da bai dace ba.
Saboda hankalin shi baya.
Sai ko idan an zo an saki fim din, idan aka saki wannan fim din, sai ki ji jama'a suna kira, Suna ƙorafi a kai.
Sai ana ƙorafi.
Amma wallahi jama'a suna iya ƙoƙarin su, musamman yawancin daraktocin da na aiki da su. Kamar ni, idan har ina sai duk wanda ya san yayi aiki da ni, da namiji da mace, musamman ma mata, ina yin sa ido akan mata. Abin da yasa kuma nake sa ido akan su, mata dole ne mu protecting ɗinsu.
Haka ne.
Ba iya harkar fim ta siya ba, Nan gaba za ta yi aure.
Su suturta jikinsu. Sosai, kuma za ta haifi 'ya'ya.
Kuma shi fim, duk abun da kai nan da shekara 50 fa ana kallo.
Kwarai, yana Haka ne.
Fim ba kamar waƙa ba ne. Waƙa za a yi shi na ɗan wani lokaci ne Sai ka neme shi ba ka rasa.
Ya wuce.
Amma fim, har yanzu ki je gidajen talabishin ɗinmu, za ki samu fina-finai na shekara 15 da suka shige.
Sosai, akwai su.
Akwai su har yanzu ana nuna su.
Muna gani, eh.
A zo a ganki 'ya'yanki ko jikokinki, a ga gashinki a waje ko kuma a ga Cikinki a waje.
Jikinki a waje.
Ya za su ji kunya.
Haka ne.
Har gori ma sai an musu a waje.
Sosai.
To amma duk abun da mutum zai yi, daga kama daga mace ko namiji, duk abun da za ka yi, ka tabbatar baka sa 'ya'yanka sun ji kunya ba. Ka san irin role ɗin da kake hawa. Idan yau aka kawo maka script ka karanta, kaga za ka iya maka, kaga za ka yi wannan role ɗin da aka maka, amma ka je kaga akwai wani wurin da kai ga zai taɓa maka mutuncin ka, zai taɓa maka mutuncin addinin ka, zai taɓa maka mutuncin iyalanka da sauransu, sai ka je ka samu director, "Wannan wurin, director, dan gyara min shi mana, ka dan kawo shawara."
Dole sai na yi wannan.
Yawwa, wannan dole sai na yi shi, director, kaɗan haka, kaɗan haka. Ni yanzu kamar ni ko a Baiwar Allah da muka yi, akwai wani scene ɗin da mijin baiwar Allah yake kawo 'yan mata ɗaki, kamar karuwa ya kasu mutum like that. To yarinyar har da Allah ta same ta ce an ce mata, ta ce za ta yi dressing. Na ce mata, ta ce an kawo mata wani, ta ce costume ne kawo mata wannan skin tight ɗin, gajeren wando ne zuwa nan, wai ta saka, za ta ɗan fito tana ɗan cin cingom, tana ta ɗan Kamar dai alama dai irin dai fim ɗin kudu dai.
Something like Nigeria. Eh, na ga gane.
Allah ya taimaka, yarinyar ba na ma cikin ɗakin da ake ɗaukar nan, sai ina waje na cin abinci, sai to ta same ni, ce, "Producer, da Allah ka taimake ni, kai ma director magana mana."
Okay, director ne ya saka ta ta yi wannan.
A'a, ita ce min kawai costume ne ya kawo mata. Sai na ce mata, "Me ya faru?" Sai ta ce, "Ka dubi kayan da aka bani, aka ce zan yi wannan role ɗin da shi, kuma ni ina ganin gaskiya yanzu a matsayina yar Bahaushiya Musulma, saka wannan kayan, idan iyayena suka gani Ba za su ji daɗi ba."
ba za su ji daɗi.
Sai na ce, "Gaskiyanki." Sai na je na samu director, ina kan ni kira shi, na ce mishi, "Wannan scene ɗin da za kaza kaza kaza." Ya ce eh. Na ce ga costume da aka kawo. To shi ma sai irin ya ɗan mamaki haka. Ban ma bar shi ma ya ƙara magana ba. Sai na ce kawai dan sa ta tana ɗan cin cingom ɗinta, ta ɗan karkata ko ɗan kwalin da yaka tana ɗan wani haka haka da kai, shikenan.
Haka
Kuma director ya bi shawara na, haka aka yi wannan scene ɗin aka gama.
To, gwamnan ku na Bauchi, ana ta shirin siyasa. Waye a gabanka? Gwamna da yake hawa yanzu ko a cikin 'yan takarar da suka tsaya? Akwai na APC. Gwamna dai na yanzu shine na PDP. Sannan akwai na Labour Party.
NPP.
NPP kenan ba? To sorry. To wane ne jarumin ka ciki?
Wato kin san shi idan ka ce maka entertainer ne, ai kana zaune ne inda ka san kamar mota ne kai. Musulmi, Kirista, wanda ba shi da addini, mashayi, malami, karuwa, kowanne zai biya ka kuɗi ya shiga mota ka je ka ajiye shi. To shi idan ka ce kai entertainer ne kai, to duk wanda ya zo ya ce tallata min haja na, ya ba kuɗi, za ka je ka tallata shi.
Haka ne kam, haka ne.
Amma duka waɗannan uku da ke gani, ka kama shi wanda yake NNPP, shi Honorable Halliru Dauda Jika, Dokajin Bauchi, da kuma shi mai girma gwamna na yanzu, Sanata Bala Muhammad Kaura, da kuma shi Air Marshal Sadiq Abubakar. Dukansu mutane ne wanda duka suna da magoya baya Bauchi, duka kuma ana son su. To, maganar gaskiya, siyasar Bauchi a halin da ake ciki sai dai an buga kawai.
Ta mai rabo ce.
Ta mai rabo ce.
To Allah ya ba mai rabo sa'a. Masu kallon mu kuna ji, Allah ka ba mai rabo sa'a. To ni fa idan mai rabon nan fa ya samu, duk wanda ya samu zaka min jagora domin in shiga gidan gwamnati in je in hira da shi.
Insha Allah, shi yasa duk wanda aka ce ki harka ta entertainment, harka ta media, to muna da irin wannan, me yake da suna, irin wannan karan da ake mana. Duk wanda muke so gani, in dai Allah ya taimaka muka je muka samu muka magana, wallahi za mu gan shi.
To masha Allah.
Don kusan dukkan sunan ba wanda ban gan su one on one ba. Dukkan su tun kafin su ma ci mulkin ba wanda ban samu na gan shi one on one ba. Amma sai dai kawai ba na cikin siyasa ne dumu dumu har yanzu tukunna.
To in ka fada cikin siyasa wanne zaka kama kenan?
Sai lokaci yayi.
To tambaya akan harkar abinci, abinci mai ka fi so?
Breakfast ko kuma
Abinci ne.
Yasa abincin da
A'a, breakfast me ka fi so da safe?
To gaskiya ba abin da na fi so. Ga na samu Irish an soya shi da ƙoyi.
Chips kenan.
Chips kenan.
To kai ɗan Jos kenan.
Chips kenan.
Siyayyar Jos.
Kawai abin in same shi da ko tea ko kuma kunu kuma ko irin kunu ko na tsamiya ko na gyaɗa.
Eh, ko da wani
Wanda na samu ne.
Na ka samu.
Shine favorite na gaskiya.
To lunch fa?
To lunch gaskiya in so samu ne in samu kamar tuwo, musamman ma ce in samu kamar tuwo masara. Ni kin ga semo wallahi bai damu da su ba.
Bai dame Dinner fa?
Ni Kana so ka burge ni kamar tuwon masara.
Dinner fa?
Dinner na samu shinkafa ya sauke.
To masu kallon mu, duka duka anan za mu dakata da wannan shiri namu na gidan Faiz Talk Show. To baƙonmu, sai ka masu kallon mu sallama, suna godiya da irin bamu lokacinka da kai da kuma shawarwari da ka bayar kama ga masu masana'antar Kannywood da masu koma wani irin sana'a. To wannan gida na Faiz Talk Show tana gayyatan kowaye, duk wanda yake da interest ya zo domin mu tambaye shi. Don Allah muna neman haɗin kai a gare ku, domin duk lokacin da muka kai ƙorafinmu ko muka kai katin gayyatanmu, za a ba mu haɗin kai domin gayyata, domin ka zo don mu ɗan tattauna na ɗan wasu abubuwa da ya shafi addini, harkan kasuwanci, harkan samari da 'yan mata, harkan matan aure, harkan addini, mu babu inda ba ma taɓawa. To baƙonmu.
Eh, kafin mu je daga godiya, ina so na ɗan nemi wata alfarma daga wajen ki. Alfarman da nake nema a wajen ki, tunda Allah ya sa wannan wurin ya samu karɓuwa kuma ya samu ɗaukaka, ina son ki using daman wannan show ɗin da kike yi ya kasance kamar gidauniya, musamman irin marasa ƙarfi, gudun hijira, wanda gida ya ƙone musu, ko suna cikin wani tsananin rashin lafiya, suna na asibiti babu lafiya.
Haka ne, haka ne. Haka ne. Haka ne.
Ki ƙoƙari kina samu irin waɗannan mutane ana hira da su, ko da kan ba ne ana bayarwa, a samu tallafi daga wurin al'umma. Don akwai wani yanzu yana da kuɗi yana nan a cikin gidan shi, wallahi bai san me yake faruwa a waje ba.
Haka ne, bai san kuma me
Idan ba yawa, tun da yanzu Allah ya sa duniya ya riga ya zama yana a tafin hannun yana gani, wallahi za a iya a taimaka musu.
ta harkar intanet, haka ne. Haka ne, haka ne. Kama daga ₦1 har zuwa miliyan 100, muna maraba da neman taimako a cikin wannan fili namu na Faiz Talk Show domin taimakawa gajiyayyu da marayu. Wani ma yana nan a gidan shi ba shi da abin da zai ci, wani yana nan a kwance a gadon asibiti ba shi da kuɗin magani, wani ma yana nan a kwance a gida ba shi da kuɗin da zai je ya siya ko da paracetamol. Masu kallon mu, muna godiya ga bamu lokacin ku da kuka yi. Da Allah ku daure ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu na suna Faiz Hausa TV, ko ku bibiye mu a AB Zunguri a YouTube channel ɗinmu. Ku danna mana ƙararrawa, ku mana subscribing, ku taimaka ku mana sharing, sannan ku mana liking domin samun sababbin fina-finanmu daga zarar mun ɗora koko sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.